Uwar gulma. Malam Hayatu masinjan gidan waya ne. Bayan ya dawo gida daga wajen aiki sai ya tarar da matarsa Halima zaune a cikin ɗakinta. Halima ta ɗaga kanta sama ta dubi Hayatu. Malam barka da zuwa, yaya wajen aiki? Hayatu ya kaɗa kai, sannin ka dai, ke baki gajiya da tambaye-tambaye, to aiki lafiya, ni yunwa ma nake ji, ina abinci na. Halima ta gyatsina, kar dai ka ce ka manta yau baka ba da kuɗin cefane ba. Kuma ai jiyan nan nake gaya maka dawar tuwonmu ta ƙare. A hayye yau fa ana yin ta, kar dai ka ce min duk albashinka ya tafi wajen mama mai sai da giya. Gashi ko wata ko rabi bai cika ba. Ana fa cewa auren bana babu ci babu sha sai ɗan karen kashi. Hayatu ya ce, Halima yau kuma wata tsiwa kike ji haka? To in ma babu dawar yin tuwo ba a iya dama mini fura? Halima ta ce, ji shi ya katse da surutu sai ka ce shekararren zakara. To malamin ya ba da kuɗin nono ne balle a dama mishi fura? Yau fa ana teburin giwa. Kwanan nan furen da ta rage ma na ba karen makwabta. Hayatu ya ce, ni kuma za a yi wa shegantaka? Daga ganin dai ana ƙyale ki sai ki fara rena mutane, ku fa mata ba ku san ana sakar muku fuska ba. To wallahi yanzu sai in baki ɗan durin uwan kashi. Yau ga sakarcin banza. Ya fusata ƙwarai, to kaɗan na gaya miki na shanye giya da kuɗina. Wai me za a yi? To wai ma uwarki take yi mana aikin? Halima ta ce, ayyiriri nanaye, haba jama'a, haba jama'a, ana ci da mafi ƙeƙasassa. Ɗan tsamurarre da kai ka ce za ka iya bani wani kashi? Ɗan dagizge? To gafa wuri sai in ba kai. To ai dama duk dukan da kake min ƙyale ka na yi. Tunda yanzu ba girma ba arziki, wallahi in ka sake taɓa ni duk unguwar nan sai an ji mu. A'a, ni dai ka daina zagar min uwa. In dai ka shawo 'yar giyar ka ce, ka tafi wani wuri ka yi musu rashin arzikin. Hayatu ya ce, yau ga 'yar karen nan, yanzu kya san giwar da kika taka. Gobe ko an ce ki yi wa wani tsiwa ba kya fara ba. Ya zabura ya daka tsalle ya kai mata mari. Halima ta fashe da kuka, ta zabura ta ture shi gefe guda. Ta nufi lokon ɗaki ta ɗauko muciya ta nufo shi. Yau ka san wanda ka mara, ni na gaji da irin wannan aure. Duk ka ƙare kewaye-kewayen ɗakin nan sai muciyan nan ta hau kanka, ɗan dagizge wanda ba shi amfana wa kowa komai. Mu ƙare wannan in kwashe kayana in tafi gidanmu. Hayatu da ya ga ta nufo shi da muciya a hannu sai ya fara ja da baya, ya nufi bakin ƙofa. Tsaya ki ji Halima da haba, haba Halimatu, don wannan abu ya shiga tsakaninmu. Sai Halima ta kai mishi bugu da muciya. Hayatu ya goce bai yi wata wata ba sai ya yi waje da gudu. Halima sai ta bi shi a guje har zuwa bakin ƙofar ɗakin. Sakaran matsoraci, in ba tsoro ba ka dawo mana. Daga nan sai ta fara tattara kayanta, yanzu nake kwashe kayana in tafi gidanmu. Halima ta ɗauko kayanta daga cikin gidan da niyyar yin yaji zuwa gidansu, sai ta haɗu da uwar gulma a cikin zauren ƙofar gida. Uwar gulma ta ce, Halima, ina za ki haka da tsakar rana? Koko dai leƙe kike? Kin san fa leƙen maza zunubi ne. To menene kuma na ɓatare? Ke ni dama tallar tafasa na kawo miki. In ko baki saye sai in juya in san inda na nufa. Wannan ƙumshin kayan da kike riƙe da shi fa, in wanki ne za ki ba da to kawo in kai miki. Halima ta ce, ke ni don Allah ki rabu da ni, duk abin duniya ya dame ni, gusa daga nan ki bani wuri. Ni ko na wuce in tafi gidanmu. Sai ta yi ta nufi bakin ƙofa. Uwar gulma ta ƙi kaucewa daga bakin ƙofa. Hala amalan naki ya sake motsawa? Haba Halima, haba Halima, ai ba kya fara yin yaji ba. Mu tsaffi, ai mu muka san abin da duniya take ciki. Kin ganni nan shekara ta 20 gidan miji. Baicin yayo wata kishiya mai rashin albarka da wani hanci nata ɗan firit sai ka ce na hawainiya, ai da har yanzu muna tare. Halima ta ce, na ce da ke ki bani wuri na wuce, ke da baki gajiya da gulma, in dai sai na gaya miki ko me kenan, to kashi ya bani. Uwar gulma ta ce, yaran zamani ai ku ne ke sakarwa mazanku akala har su kai ga dukanku. Mijina ko an ce mishi gagawa ta nan, ai ba ya fara taɓa ta da kara ba, shi ma ya san sauran. Ma haɗu a gado inda sai ya yi mini kuka, ko ko ya tuba lokacin nan mu kwana tare. Kin san koren nan na ga mijinki zai shiga gidan mama mai sai da abin?
Halima ta ce, wallahi ni dai na gaji, zuwa zan yi gaban alkali ya kashe auren. Uwar gulma ta ce, tunda abin haka ne, to bari in baki wuri ki wuce. Sai ta gusa daga bakin ƙofar zauren. Ni babu abin da na tsana irin miji mai bugun matarsa. Wasu mazan sun ɗau aure kamar bauta, wai su da wautarsu sun ɗauki mata banza, ko dan su ke ba da kuɗin saye-saye. Ta gyatsina ta tafa hannu. Dubi ɗan aikin da suke yi, ba su ganin mace da tashinta da safe duk sai ta bi gidan ta share shi sarai. Sa'an nan ta yi girkin safe da na rana da kuma abincin dare. Baicin wannan kuma inda yara a gidan duk ita za ta yi ɗawainiya da su. Halima ta ce, ai duk wannan mai sauƙi ne, ba abin da ya fi ban haushi sai duk bayan ka ƙara ɗawainiyarka ta rana, ka ɗan kishingiɗa za ka futa, sai ka ga sun zo sun yi maka tsaye ƙerere, wai kuma wani abun suke so. Uwar gulma ta ce, ke gaskiyarki, gwamma ki je a kashe auren. Yau haka nan ba wani ɗan dalili sai dai shan wahala. Wai na ji wani lokacin sai ku yi kwanaki ba abinci a gidan, sai kin je wajen maƙwabta. Amma kin ci sa'a, na ji ana cewa sabon alƙalin da aka kawo wai dattijan burgu ne, shi kansa aurensa wajen 9, ke dai ki yi a hankali. Halima ta ce, ni ba zuwa gidan shari'a nike tsoro ba, a'a ni babu nike ji, kada da isa shi farman da duka. Wai shi ga irin nashi tunanin abun kunya ne ɗiyar mutum ta yi yaji, komi wahala, ai wai cikin sunna ne mace ta zauna gidan miji, kaga dai inda aure ya zama abin bauta. Uwar gulma ta ce, to me zai hana tsohonki shi ɗau aure wani abu ne in ba bauta ba? Kuɗin da suka amsa daga hannun mijinki kamin a yi bikin ai suna da yawa. Na ji har sai da ya kai ga cin bashin wajen fan 60. Na san ko duk albashin masinja bai fi fan 10 ba. Ha ha ha, ni ma an bani taro daga cikin sadakinki. Halima ta ce, kin san ko basu bani ko kwabo ba, sai dai damuna da wa'azi da aka yi, wai in na je gidan miji in yi ladabi, shin dama ina son shi, ai da duk wannan babu komai. To abin da aka tilasta min na aure shi. Uwar gulma ta ce, bari in nuna miki irin dabarar mu ta tsoffi. Kware bayanki in shafa miki ɗanyen man shanu. Kamin ki isa gidanku duk bayan ya kumbura da ke rana na zafi ƙwarai yanzu. Da kin isa gida sai ki nuna ma iyayenki ki ce dukan da mijinki ya yi miki ne ya kumbura haka. Ta yi tsohonki ya ji tausayinki, shi rabu da ke ba za a yi miki duka ba. Halima ta kware bayan ta, uwar gulma ta shafa mata man shanu. Na gode uwar gulma, ga sisin kwabo kya sayi goro a kan hanya. To bari in yi hanzari in tafi gida kafin malam shi dawo. Uwar gulma ta ce, to sai an jima. Halima ta fara fita tukunna. Na biyo ki a baya kada mu fita tare a ce kuma na zo na yi ƙulle-ƙulle zan kuma kashe wannan auren. Ki gaida tsohuwarki. Halima ta fita daga cikin zauren ta kama hanya zuwa gidansu. Da fitarta sai uwar gulma ta fara cin tafasar da take talla. Ashe kau tafasar nan ta dafu. Bari ka gani yanzu ko na je bakin kasuwa in sayi ƙuli-ƙuli in yi kwaɗo da ɗarin nan da ta bani. Sai ta dibi sisin kwabon nan tana juya shi, amma ko ɗarin nan ta ji duniya, ya fi dai babu. Nan da nan sai ta tashi ta yi waje tana haɗiyar yawo. Hayatu ko da barin gidan shi bai zame ko ina ba sai zauren wani attajiri a garin, wanda ke ba ma'aikata bashi. Da isowarsa sai ya tarar da ɗaya daga cikin yaran attajirin shina kishingiɗe a zauren, shina rera waƙa wadda wani mawaƙin goge ya yi wa ubangidansa. Haba yaro, mu taka rawa, mu taka rawa yaron goge, tiri titi titi, kai kuɗi ke magana ga uban ba'u, komi girman kan mutum, komi faɗin kan mutum, sai ya je gidan uban ba'u, mai ruwa da silalla baban Mudi. Hayatu ya yi sallama sai ya shigo cikin zauren. Mudi ya amsa, Hayatu kai ne tafi, yaya ka zo gaida mai gida ne? Aiko ina zaton shina ciki. Hayatu ya ce, don Allah ko za ka iya shiga ka yo mini magana da shi? Wallahi garin ne ya fara zafi. Mudi ya ce, ku ma'aikata ke cewa haka, ina gamu. Abin sai dai a riƙe baki kurum. Damunan nan ta bana lalle za a ji ta. Hayatu ya ce, haba Mudi, ka bar wannan magana ga uban ba'u wanda kai kanka ka san ba wanda ya fi shi kuɗi duk kewayen nan. Iyakar abin da za ka yi shi ne kurum ka tambaye shi, ko tambayar ce ke da wahala. Mudi ya ce, kai dai kurum a bar magana, amma hidda kwabo daga cikin wannan ƙeƙeshashen ai tashin duniya ne.
Kaga duk shafin simintin da aka yi gidan nan, da ni aka yi shi, amma kowace rana sisi kurum ke bani na sayan fura. Kaga ko da aikin leburancin hanya zan je in yi, da sile 7 da sisi za a riƙa biyana kowace rana. To ka san abin yadda shike, samun aiki wuya ke gare shi in mutum ba hanya ke gare shi ba. Bari dai in shiga in jawo maka shi, ta yiwu in samu na sayan goro in kun daidaita da shi. Sai ya shiga cikin gidan shi kira uban Ba'u. Hayatu sai ya samu wuri ya zauna a cikin zauren shina jira. Sai ya fara ƙulle-ƙulle a cikin zuciyarsa. Subhanallahi, kaga dai yadda yarinya ta ci mana mutunci. Bari dai in yi sauri in ci bashin nan in koma gida ko a yi ta ta ƙare. Allah dai ya sa bata bar gidan ba. Baicin ina ciwon santa da na sake ta tun kamun in baro gidan. Kai amma fa in na koma gidan da wuri sai ta zaci ina jin tsoronta ne. Zai fi dai kyau in koma gida mu sulhunta juna. Kai kai, aiko na ji yau an sheƙe ta a gidan mama mai sai da ruwan daɗi. Wa zai bar ku wannan shagalin shi wuce shi? Na ji wai har sun ɗauko na Kande mai kukuma daga Jos. Kai ba za ta je ko ina ba, ai ta san halin babanta. Tana isa gida da sunan yaji da sun gamu. Haba malam, ina. Tafiya ta zan yi gidan mama wajen shagali, kamar dai yadda babban akawun ofishinmu yakan ce a turanci, I don't care. Aka ɗan jima kaɗan kuma sai ya ci gaba da tunane-tunanen shi. Wannan ai shi ne ɗokin baƙi ba kwabo. Idan wannan shegen kuma ya zo ya hana ni bashin, ka san ko wannan ba ƙaramin halin uban Ba'u ba ne. Malam, dubi duk yadda ya bi gidan shi duk ya shafe da siminti. Ka san wannan duk da kuɗinmu aka yi shi. A ba mutum bashin fan ɗaya shi biya sile 30 ƙarshen wata. Ka ji wani makirci, wai uban Ba'u har masallaci shi ke zuwa, wai shi na Allah. Ka san duniyan nan ana rashin gaskiya. A kama 'yan caca da masu shan giya a ɗaure waɗanda komi suka yi da kuɗinsu suke yi. Ga ɓarawo a fili an ƙyale, da akwai kafircin da ya fi mutum shi cuci jama'a. Sai ga uban Ba'u ya shigo cikin zauren. Hayatu ya tashi ya tsaya suka gaisa. Uban Ba'u ya ce, Malam Hayatu, kai ne a tafe? To barka da zuwa. Na ji wai kana nema na, da wacce kuma kake tafe? Idan bashi ka zo nema, ni ba ni da ko anini. Na gaji da taimakon 'yan iska. Hayatu ya ce, haba mai gida, don Allah ka taimake ni. Kaga ko ƙwarar gero ɗaya ba ni da ita gida. Kar ka manta fa, shekaran mu 5 kenan da kai muna sha'ani tare, amma ban taɓa ƙin biyan ka ba, ko da sau ɗaya. Ka ji tausayi, ka ga matata tana can tana shirin yin yaji. Uban Ba'u ya ce, ina ruwana da matarka, tunda dai ka haɗa ni da Allah, to zan taimake ka, amma wannan karan ruwan sile 15 nike so bakin kowace fan ɗaya, ba zan iya ragin ko kwabo ba. In ko ba ka so ka tafi ka bani wuri, ni ko sallar azahar ne. Hayatu ya ce, to yaya zan yi da raina? Wato akan kowane fam ɗaya na ranta sai na biya ka sile 35. Malam Uba, lalle baka san sabo ba. Inda da hali ina son fam 5. Ina zaton za su kai ni ƙarshen wata. Uban Ba'u ya fito da kuɗi daga aljihunsa ya ƙidaya wa Malam Hayatu. To ga fam 3 nan su suka samu. Ina kuma sauraron ka ƙarshen wata. Ka gaida iyali, ba dai sai na faɗa ba, ka san nan kamar gidanka ne. Ko da yaushe kake son wani taimako, ana maraba da kai. Sai uban Ba'u ya koma cikin gida ya bar Hayatu tsaye cikin zaure shina harmar fita. Hayatu ya yi tsaki, Allah ya isa, kuma in za a ba mutum bashi sai an ci mutuncinsa, to menene kuma na cika mutane da 'yan ƙaryace-ƙaryace? Kana jinsa kuma, wai koyaushe kake son wani taimakon, ka zo ana maraba da kai. Ko dan ya ji ina shan giya, shine zai ɗauke ni kamar wawa, da wani dogon gemunsa mai kama da na 'yan awaki. Ai shi ne wawa, wai duk da ɗimbin kuɗin uban Ba'u, wai tafasa ake dafawa a gidansa. Shi ko shina can ɗakin karuwarsa yana sha'aninsa. Tun da dai kamun in shagala, bari in zabura gidan mama. Na san yanzu ana can an fara kurmuwa. Sai ya fita daga cikin zauren da sauri. A can gidan Haruna, wato uban Halima kuwa, Halima ta yi yaji zuwa gidansu. Da isar ta gida, sai uwarta ta kira ta cikin ɗaki ta tambaye ta abin da ke tafa da ita. Uwar Halima ta ce, ƙanwarki ce ta gaya mini, wai ga kikin zo, to me ke tafa da ke da tsakar rana haka? Da wani ɗan ƙumshin kaya sai ka ce wanda za ta fatauci. Hala yaji kika yau, ku dai yaran zamani ba ku gajiya da yaje-yaje. Halima ta fara kuka, ni wallahi ba ruwana, ai malam ne ya koro ni.
Ya ce in fita in bar mishi gidan shi, wai ba shi ƙaunata. Uwar Halima ta fusata, ke ni ki daina mini wannan kukan munafunci. Kin dai san halin tsohonki, yana shigowa ya tarar da ke a nan, da sunan yaji kika yo, ke ma kin san sauran. Halima ta ce, ni dai kam wannan karan ba ni koma gidan shi. Daga wannan tamu ta ƙare, baba ko in kashe ni za shi sai dai shi kashe ni. Ina fa zama gidan mijin da shi ko da yaushe babu wani abu sai bankashi. Wallahi duk unguwarmu babu wanda bai ji sa'ad da malam ke rubɗata ba. Uwar Halima ta ce, kin ganki nan ba ki gajiya da yaje-yaje. Yau Hayatu na iya bugun wani? Halima ta ce, inna wallahi ba ƙarya nake ba, har da muciya ya bige ni a baya, sai ya ki gani, kin san ba ƙarya nake yi ba. Sai ta kware bayanta ta nuna wa uwar inda ta shafa ɗanyen mai. Kin gani duk wajen ya kumbura? Uwar Halima ta latsa bayan ɗiyar. Kai kai kai, ai kuwa duk wajen ya kumbura. Halima ta ɓata rai, bari latsawa da ƙarfi, wurin da zafi ƙwarai. Uwar Halima ta sa zane ta rufe bayan Halima. Wannan ɗaya haukace ne zai miki duka haka? Ka ji baya da tauri sai ka ce tsohon da kwai? Tsohon ki na shigowa ina zuwa in shaida mishi. A yi ta ta ƙare. Ta harare Halima, kar dai ki gaya mini cewa Hayatu ya fara irin shaye-shayen nan na zamani. Halima ta ce, Malam ai ya daɗe shi na shan giya. Yau da duk abin nan baki sani ba. Ran uwar Halima ya ɓaci ƙwarai da gaske. A'a, a kwanakin baya uwar gulma ta taɓa raɗa mini cewa wai ta gan shi zai shiga gidan mama. Har ma na kore ta duk da ‘yar tafasarta, na ce mata na gaji da ‘yan ƙaryace-ƙaryacenta. Tunda abin haka shike, ai sai ki je gaban alƙali a kashe auren. Ni ba zan yarda da ɗiyata ta zauna gidan mashayi ba. Halima ta ce, kwanan nan ne ma abin ya haukata. Jiya da daddare sai da aka jawo shi aka maido shi gida. Ya yi ta amai, shina sambatu, wai shina cewa mama, mama, mama mai tuba-tubai, haba ƙaro ruwa. Uwar Halima ta ce la haula wala quwwata. Ka ga dai inda yaro ya lalace. To ruwa daga gidansu uwarwa. Uwar gulma ke gaya min cewa in suka sha abin aljanu ke hawa kansu, wai suke sa su hauka. Sai ta fasa makoki, wayyo Allah ni yan nan, kar dai shi sa maki kwankwamai, o ni diyar malam. Halima tana share hawaye, haba inna, haba inna, ishiru, ba aljanun da suka hau kaina. Uwar Halima ta ci gaba da kuka, Halima na ba ta haƙuri. Malam Haruna ya shigo gida sai ya ji uwar Halima na kuka. Da shiga ɗakinsa ya zauna sai ya aika aka kira uwar Halima. Uwar Halima ta leƙo cikin ɗakin. To shigo mana, kar ki yi mini tsaye bakin ƙofar ɗaki. Menene haka za a yi ta mini kuka cikin gida? To ku ci kanku, hala Halima ta sake yiyo yajin ne. Ke kuma tsofai-tsofai da ke, ki tashi ki biye mata, ni na gaji da shashancin banza. Uwar Halima ta zanna gefe guda a cikin ɗakin. Haba malam, yau haka ake sha'anin duniya? Ba ka tambayar ba'asi sai kurunka ta san man da faɗa? Haruna ya ce, ni fa ba faɗa nake miki ba, gaskiya ce nake gaya miki. Sai yaushe ne za ki san halin Halima? Ba ta gajiya da 'yan ƙaryace-ƙaryace, wallahi wannan karan ku sai mun haɗu sosai da ita. Shin tana ina ne? Uwar Halima ta ce, don Allah ka shafa wa yarinyar nan lafiya. Inda wani abu da kake niyyar yi mata sai dai ka fara ta kaina, domin ba zan ƙyale ka ba ka doke ta. Haruna ya daka mata tsawa, na ce ko ba za a iya gaya min dalilin da ya sa ta yi yajin ba. Uwar Halima ta fara hawaye, ni tun da Allah ya yi ni ban taɓa ganin inda aka bugi yarinya haka. Duk bayanta ya yi raɗo-raɗo, ai komi taurin ran mutum ya ji tausayin yarinyar nan. Haruna ya fara murɗa gashin bakinsa, kai dai a bincika. Ba ni zaton zai bugi yarinyar nan haka. Hayatu fa yaro ne mai hankali, kina zaton hakan nan banza in tashi in bashi ɗiyata? Uwar Halima ta ce, ina fa hankali, yaro na ɗirkar giya. Na ji wai shekaran jiya sai da aka taro shi, wai ya nufi kasuwa tsirara. Ka san tun farko ba da so na aka yi auren ba. Haruna ya ce, kai ni na gaji da irin ruɗaninku na mata. Uwar Halima ta ce, Malam in baka yarda da abin da nake gaya maka ba, bari in kira ta ta nuna maka bayanta. Ka san in ba mahaukaci ba, ba mai bugun matar shi haka. Haruna ya ce, bari yanzu na je ɗakinta na tarshe ta. Ya tashi tsaye ya nufi bakin ƙofa. Uwar Halima ta yi ta tashi ta kama rigarsa ta ci mimiye. Na gaya maka fa wallahi, ba ka zuwa ka ba ɗiyan nan kashi. In ko za ka bar ɗakin nan sai dai da rabin rigarka.
Haruna ya yi ƙoƙarin fizge rigarsa sai ya ji tana shirin kecewa. Ke ni ki sakar man riga, yau fa ga inda za a shiga tsakanin mutum da ɗiyar shi. Uwar Halima ta ƙara cumimiye rigar. Ji shi fa, wai ɗiyarsa, kamar ya san ciwon haihuwa. Haba gashin baki, in ka cika namiji ai sai ka je ku kwashe ta da Hayatu, ba ka tsaya kana kokawa da mata ba. Haruna ya ce, to tsaya sakar man riga, yanzun nan ko zan je in tadda shi. In Halima ko ƙarya take komin dabararki sai mun haɗu da ita. Uwar Halima ta saki rigar shi ta ingiza ƙeyar shi waje. To mu je, ba zan rabu da kai ba sai na ga ka bar gidan nan. Haruna da jin an saki rigarsa sai ya yi waje. Uwar Halima ta bi shi. Hayatu kuwa da ya baro gidan uban Ba'u bai zame ko ina ba sai gidan mama mai sai da giya. Ya tarar da wuri ya cika sai kukumar nakan da ke tashi. Hayatu da shiga gidan giyar sai ya hango mama, nan da nan sai ya ɗaga mata hannu. Mama, gani na iso. Mama ta kashe kallabinta ta nufo shi, tana tafe tana rangwaɗa gindi tana yada hannu. Shegen bisa, sai yanzu ake ganin ka? Ai na aza matarka ce ta ɗaura maka mari. Ta kaɗa masa ido, ni dai na sani ana shagaloli irin wannan ba ka rasa zuwa ba. Hayatu ya shafi ƙugunta, amma ko yau kin ci ado, shin dai na ce da akwai sauran giyar ko? Mama ta kama hannunsa, kai zo mu je teburin su Malam Mato mu zauna. Yanzu suka sayi akwati guda. Sai suka nufi teburin su Mato suna riƙe da hannun juna. Hayatu ab shine can zaune a kwana tare da Dujal. Shin ina Mato ke samun kuɗi ne kwanan nan? Na ji ana cewa shi na sheƙe ta. Mama ta buga mishi fari, kai baka gajiya da tambaye-tambaye. Ka kama bakinka ka yi shiru, ka zo mu je ka sha giyar banza. In ma ba kai ba, wane ne bai san inda Malam Auduga ke samun kuɗinsa ba? Ba dai kaka ta kusa ba, ai yanzu suna nan sun fara karɓar hanci daga wajen manoma. Da zuwansu bakin teburin su Mato, Dujal yana riƙe da gilas cike da giya. Sai ya ɗaga kai sama ya dubi mama. Mama, shin yaushe za ki girma ne? Kina tafi haka kina karya kwankwaso? Mama ta ce, Dujalin duniya, kar dai in ce har giyar ta fara taɓa ka. Ga Hayatu na gano muku. Mato ya jawo kujera biyu kusa da teburinsu. Malam Hayatu, yaya aka yi ne kama kara haka? Mu ga mu har mun fara tsonewa. Ya jawo kwalbar giya ya cika wa mama da Hayatu kofunansu. Hayatu ya amshi gilashinsa daga hannun Mato. Nan da nan ya kora ta maganin sanyi. Haba, ai ka ji yadda ake magana. Malam Mato, menene kake tambaya ta? Af, na tuna, kai na tsaya ne a ofis in ɗanyi overtime. Dujal ya dubi wata karuwa da ta gitta ta gabansu. Mama, yaushe ‘yar Azare ta dawo garin nan? Mato ya ce giya ta fara kaɗa shi. Dujal, wallahi kai ko baka gajiya da kallon mata. Dujal ya ce shi ma giyar ta fara kaɗa mishi kazagi a kunne. Kai, kai tsaya, kai baka san yadda akan ce ba. Mata iyalin Dujal, in ba ku ba gida, in kun yi yawa gida, gida ya ɓaci, to ai Dujal ɗin ne ake nufi. Mama ta ɗan goge idanu, kai ko wuyarka kenan ɗan sheɗan. Ta yi hamma, da ka sha ‘yar giya sai ka fara yi wa mutane hauka, kai ni barci ma nake ji. Dujal ya bugu da giya. Mama, ba ni bakinki in yi maki kisa. Kai tafi can ka bani wuri, da wasu haƙora naka duk giya ta cinye. Ka yi mani kis ko dai ka cika min fuska da yawo. Hayatu giya ta ɗebe shi ya kai ga fara ganin taurari. Bari shi taɓa ki yanzu mu yi tamu ta ƙare. Shi ba wannan ɗan iskan ba abin da ya saba da shi illa ya cimma karuwa fuska. Haba, ina magana da mutumin da ba shi da wani aikin yi da gari ya waye in ba zuwa gidan caca ba. Dujal ya tangaza kamar zai faɗi daga kan kujera. Ka ji maganar banza. Wai mai barin matarsa gida ba abinci, shi zo nan shi shanye giya da kuɗinsa har ya kira wani ɗan iska, ya fara gyangyaɗi. To mun ji ma'aikaci, kamar mamato ya sai mana giyar da muke sha yanzu ba. Barci ya ɗauke shi a kan kujerar. Hayatu shina rintsa idanu shina buɗewa. Yau da Matu ya sai mana giya wani abin kirki yayi, kuɗin sata, kuɗin talakawa, manoma mutane sun shekara suna wahala a kan gonakinsu domin su samu abin da za su ci, wai kai ma'aikaci da albashinka sai ka amshi hanci daga hannunsu.
Mato giya ta buga shi sosai, ya bugi tebur. Hayatu, lalatarka kuma ta kawo kaina? To kai albashin naka daga gidan su uwarwa kake zaton ake karɓo shi. Ai ku ne ɓarayi, kuna aiki sa'a 2 a rana, sauran lokacin duk kuna bacci. Ya tashi daga kan kujerarsa shina tangaɗi, ya fara tangal-tangal. Ya fara tada Dujal daga bacci. Kai, kai, tashi ƙaton banza, tashi daga bacci mu gyara zaman sakaran masinjan nan. Mama ta yi wuf ta miƙe tsaye. To kada ku kuskura ku yi min tashin hankali a nan gidan. In dai wani abu kuke ji, ku tafi waje ku yi abinku. Kar ku jawo mini 'yan doka, kun san dai halinsu. In ba hanci na basu ba, har lasisi ɗina sai su ƙwace. Kai Hayatu, tashi mu tafi in raka ka gida. Ta kama kafaɗar Hayatu ta ɗaga sama, da ƙyar ya miƙe tsaye shina tangaɗi, ta jashi suka nufi bakin ƙofa. Hayatu ya juya ya dubi Matu na ƙoƙarin tada Dujal daga bacci. Ka ci sa'a mama nana, da yau na ci baka. Sun kusa kai bakin ƙofar fita daga mashayar kenan sai suka ci karo da Malam Haruna, wato baban Halimatu. Haruna ya dubi Hayatu ya gan shi a buge, ga kuma mama ta kama ƙugunsa ta riƙe. Nan da nan sai idanunsa suka yi jajir. Ya fara murɗa gashin bakinsa. Daga gidanka nake, an ce man kana nan, shi ya sa na ce bari in zo in ga abin da ake faɗa ɗin nan gaskiya ne? Mama ta gyatsina, shi kuma wannan mai gashin bakin fa. Ba ka ganin bige shike? In giya kake so, shiga ka ce mama ta ce a baka kwalba ɗaya. Hayatu ya tangaɗa, mama, ai wannan shine Haruna da nake baki labari, wato surukina. Na gode maki mama da zaki bashi ruwan daɗi. Haruna ya fusata ya nufi ƙofa zai fita daga mashayar. Subhanallahi, kai Hayatu, ni kake mazancen banza haka? To gobe ka amsa kira gidan alƙali, ba shakka sai an kashe auren. Hayatu ya tangaɗa zuwa kusa da Haruna, ya sa ɗan yatsa ya taɓa hancinsa. Yau ɗiyar banza gare ka, na sake ta saki 1000. Haruna ya ingije Hayatu ƙasa. Gusa daga nan kar ka sa man warin giya. Allah wadaranku marasa kunya. Ya yi waje da sauri. Mama ta tada Hayatu tsaye ta nufi waje da shi tana shafar kansa. Mama ta ce mu tafi in raka ka gida saurayina, ka yi haƙuri ba komai. Suka fita daga cikin mashayar. Halima ta kai ƙarar Hayatu wajen alƙali domin a kashe auren. Alƙali ya sa aka kira Hayatu. Da Hayatu ya iso sai aka ce musu su jira daga waje kafin alƙali shi neme su. Yaron alƙali ya hango Hayatu tsugunne bakin gidan shari'a ya yi tagumi. Babban masinja, yaya ka kawo mana busta ne? Hayatu ya ɗaga kai ya dube shi. Kai busta fa ina? Ba ka ganin Halima can durƙushi ta yi lulluɓi? Na tabbata babanta ne ya ƙulla wannan, ni dai na san matata na sona. Yaron alƙali ya ce, kai kar ka damu, ai alƙalin mai adalci ne, bari in je in mai da kalami ga ita. Ta yiwu a daidaita kamun a kai ga kiranku gaban alƙali. Hayatu ya ce, kar ka ɓata lokacinka, ba ni zaton ta magantu. Ga yadda ubanta ya far man da zagi jiya da daddare, ai abin da suka kullo mata shina da yawa. Yaron alƙali ya ce, kai dai bari in je in jaraba, baka san inda sa'a take ba. Sai ya tashi ya nufi wajen Halima. Halima ta ɗaga kanta ta dube shi. Yaya alƙali shina neman mu ne? Yaron alƙali ya tsugunna kusa da ita. A'a, ai da sauran lokaci tukunna. Na zo ne don in nemi biko, sai ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki. Yanzun nan na gama zagar mijinki, kin san ko shina matuƙar son ki? Halima ta ce, kai ni ka tashi ka bani wuri, na gaji da kissar ku ta maza. In shina so na shi ka bani kashi kuma shi bar ni ba abinci. Yaron alƙali ya ce, ai ya ce ba shi ƙara irin wannan hali. Halima ta yi banza ta ƙyale shi. To ki ce wani abu mana. Da ya ga dai Halima ba ta da niyyar sauraron abin da shike faɗa, sai ya tashi ya koma wajen Hayatu. Hayatu ya ce, mi na gaya maka, ai ba za ta ji maganar kowa ba. Yaron alƙali ya ce, ta ce man kashi ka bata, wai har ka kusa kashe ta. To wallahi in ba kai a sannu ba sai alƙali ya ɗaure ka akan wannan magana. Hayatu ya ce, ƙarya take, wallahi ƙarya take, marinta kawai na yi. Yaron alƙali ya ce, in dai ba shaidu gare ka ba, abin da zai fishe ka kurum sai dai ka sha alƙur'ani mai girma. Hayatu duk hankalinsa ya tashi, Ina fa nike da waɗansu shaidu. Abin da muka yi hayaniyarmu a cikin ɗaki, ni ko wallahi ba mai sa ni shan Alkur'ani. Don Allah ka taimake ni, ka ga dai alƙali ya yarda da kai, ka shigar da ni. Yaron alƙali ya kaɗa kai. Ai abun ne ke da wuya. Ni ina ta wannan kai kawo kamar zan fidda wani abu a ciki. Kai sai an jima, ina da wani ɗan aikin da nake son in je in ida. Sai ya juya kamar zai tafi. Hayatu ya kama hannunsa ya riƙe. Don Allah kar ka tafi tukunna. Dama ina son in gaya maka akwai wata sabuwar kaftani na nan da na ɗinka. In kana so yanzu sai in aika a ɗauko maka ita. Ka yi taimako in samu alƙali shi maida man da matata. Yaron alƙali ya yi murmushi. To na gode, ai dan tuni ba komai. Me za ka bada na hasafi a kai ma alƙali? Ka iya bada sile 40? Ka san fa wannan babban magana ce. Hayatu ya ƙwaƙwalo kuɗi daga aljihunsa. Hannunsa na rawa ya miƙa wa yaron alƙali. Ga sile 30 nan su suka samu. Yaron alƙali ya kaɗa hannu. Kai dai ka ƙoƙarta ka cika su su kai sile 35. Hayatu ya ce, wallahi iyakar abin da ke gare ni kenan. Su ma jiya na ranto su wajen uban ba'u. Yaron alƙali ya dubi Hayatu. To bari in je in ga alƙali. Ta yiwu a samu hanyar sulhuntawa. Ai mai da mata gidan mijinta babbar sunna ne. Sai ya juya ya ba Hayatu baya ya nufi gidan shari'a shina murmushi. Mun kashe wannan sai kuma wani. Ka san duniyar nan ana ƙulle-ƙulle. Yanzu ya kawo bakin ƙofar shiga gidan shari'a sai ya tsaya. Ya ɗauki sile 15 daga cikin kuɗin da Hayatu ya bashi shi kai ma alƙali ya watsa cikin aljihunsa. Bari dai mutum shi ɗauna shi kamun kuɗin su kai ga babban kunne. Ya waiwaya ya duba Hayatu ya yi mishi gwalo. Nan da nan sai ya juya ya shiga cikin gidan shari'a. Yaron alƙali na shiga cikin ɗakin shari'a sai ya tarar da alƙali zaune kan karaga. Shina jan casbaha, marubuci da mahuti a zaune a kan tebur. Dogari kuma na tsaye bakin ƙofa sai ya faɗa a gaban alƙali ya yi gaisuwa. Yaron alƙali ya ce, Allah shi jiƙan malam. Dogari ya ce da ƙarfi, an gaishe ka. Alƙali ya ce, Ngwayya, sannan ka dai, ka zo nan kusa da ni, daman ina neman ka. Yaron alƙali ya matsa kusa da alƙali. Alƙali ya fara magana da shi sannu-sannu yadda ba mai jin su a cikin ɗakin shari'a. Kai yaya ban ganka ba jiya da daddare? Yaron alƙali ya ce, algafata malam, wallahi mijinta ne ya sake dawowa. Duk da ke an kashe auren, wai da jin labarin wani na neman ta a nan garin sai ya zo shi gani da idonsa. To ka san halin Fulani da kishi, amma na ji an ce ya zo bai tarar da ita da kowa ba, sai ya juya ya koma ƙauyensu. Alƙali ya sa casbaha cikin aljihu. To yaya? Na ce yau da daddare za ta samu damar zuwa hira? Yaron alƙali ya ce, malam, ai abin ba a magana. ‘Yar fillo ta ƙaƙara kusadu. Da muka sadu jiya ta ce man ba abin da ya fi ɗaukar mata hankali irin gemunka. Wai ta lura da shi ranar da suka zo nan wajen kisan aure. Ta ce wai sai salke shi ke. Alƙali ya shafi gemunsa shina murmushi. Jawarawan Fulani ba wuya an burge su. Ai man basilin nake shafawa, shi yasa shike salki. Yayi ‘yar dariya, a gaishe ka, tunda shike lalle za ta samu damar zuwa hira yau da daddare. Da an tashi daga gidan shari'a sai ka amshi mabuɗan gidan kurkuku daga wajen dogari. Tunda shike yau babu waɗansu fursunoni ciki, magariba na yi sai ka ɗauko katifa daga ɗakin baƙi a kai ta can. Yaron alƙali ya ce, ai lallai za ta zo. Yanzun nan ma ne ta aiko wani yaro domin shi amsar mata kuɗin sayan turare. Na ba da sile 5 a kai mata. Alƙali ya ce, to ina ka samu 5 ɗin da ka bata? Yaron alƙali ya ce, Hayatu masinjan gidan waya ne ke son a taimake shi a maida mishi matar shi. Shi ne ya bani sile 15 in kawo maka. Alƙali ya ce, to da yake sha'anin aure ne ba komai, a yi ƙoƙari a maida ta. To ya ba da wani abu ka ba malamai? Yaron alƙali ya ce, waɗannan su ne sile 15 ɗin da ƙyar na samo su. Ya miƙa ma alƙali kuɗin. Alƙali ya gyara murya. To ga sile 5 nan, ya miƙa wa yaronsa sile 5. Ka kai ma mahuti shi raba uku, ya shafi gemunsa shina murmushi. Yau da daddare kuma ina sauraron ka. To je ka shi kenan. Yaron alƙali nan da nan ya tashi ya nufi teburin mahuti. Alƙali ya ɗaga kai ya dubi dogari. Dogari, kira su Hayatu da matarsa masu shari'ar kisan aure.
Dogari ya sara ya zabura ya nufi bakin ƙofa, da isa bakin ƙofar sai ya leƙa kansa waje. Hayatu da Halima masu shari'a kisan aure, alƙali na neman su cikin gidan shari'a. Nan da nan sai ga su sun taso sun nufo shi. Da suka iso bakin ƙofa sai suka ɗan cije gaban shi. To me kuke jira, ku shigo mana. Sai dogari ya gusa daga bakin ƙofa domin shi ba su wuri su wuce. Da shigarsu cikin gidan shari'a sai suka durƙusa suka gaida alƙali. Alƙali ya ce, Hayatu, matarka ta kawo ƙararka domin jiya ka yi mata duka har ka kusan kashe ta, saboda haka take son ka sauwaƙe mata. Wannan fa babbar magana ce. Hayatu shina magana ƙasa-ƙasa. Allah shi gafarta malam. Dogari ya daka mishi tsawa, yi magana da ƙarfi, gidan gaskiya kake nan, ba mu son munafunci. Hayatu ya ce, wallahi ni dai ban yi mata duka ba, in gizar ƙiyarta kurum ne, don Allah ka taimake ni ka maida man da matata. Alƙali ya dubi Halima, to kin ji abin da mijinki ya ce, wai shina neman biko. Halima ta ce, malam, ni dai ya sauwaƙe min da wannan auren, don unguwarmu ba wanda bai ji sa'ad da shike buguna ba. Mahuti ya ce, shin wannan yarinyar ba 'yar gidan Malam Haruna ba ce? Dogari ya ce, ai ita ce. Mahuti ya ce, yau ga shaƙi yarinya, mu kuma iyayen naki zaki yi ma shedanci? Alƙali fa ne kansa ya ce miki shina neman biko. Gafarta malam, ai babu abin da ya kyautu illa kawai yanzu a maida ta gidan mijinta. Malam Haruna in na gamu da shi in gaya mishi duk abin da kenan. Hayatu shi kuma a yi mishi faɗa, yarinya tashi ku tafi, kuma Allah shi ba da haƙuri. Dogari shi ce, Halima tashi mu tafi. Halima ta tashi tana kuka suka fita daga cikin gidan shari'a tare da dogari. Hayatu ya ce, gafarta malam, na gode. Tashi gaban guri mutumin banza, yanzu na sa a ɗaure ka, ka bar matarka kana can kana iskanci. In ka sake ta ƙara kawo ƙararka, wallahi sai mun haɗu da kai. Hayatu ya ce, na tuba, na tuba ranka ya daɗe. Mahuti ya daka mishi tsawa, to tashi ka fita mana ka ba mu wuri, baka ji abin da alƙali ya ce ba ne? Alƙali ya ce, yanzu na sa a kira dogari shi kama shi. Hayatin nan da nan ya tashi ya fita daga cikin gidan shari'a da sauri. Alƙali ya ɗaga kai ya dubi marubuta suka yi murmushi. Kamar yadda alƙali ya ce an mai da Halima gidan miji, tsohuwar da ta mai da Halima har ta yi sallama da ita ta komo gida. Yanzu har lisha'i ta kusa, Halima na zaune cikin ɗakinta ta yi tagumi tana jiran mijinta shi dawo. Halima ta miƙe tsaye ta nufi bakin ƙofar ɗaki. La ilaha illallah, to ga gidan mijin na dawo, gashi shegen har yanzu bai dawo gida ba. Na tabbata shina gidan mama shina shan giya. Ta ida isa bakin ƙofa ko ta gan shi ya shigo gida, amma ina zama gidan miji ko dai wahala, ta dawo cikin ɗaki ta zauna kan gado. To duniyan nan ina mutum za shi sa kansa? Ta kishingiɗe kan gado, hawaye suka fara zubowa daga idanta. Sai ta fara tunani a cikin zuciyarta. Ita ɗiya mace daɗin mai ta ji cikin duniyan nan. An tashi an yi maka aure ba don son ranka ba. Shin inda mijin mai kula da kai ai da sauƙi. Ta fara kuka sosai. Mutum ba abinci ake bashi ba, da kayi 'yar magana sai a tasar maka da zagi. Ƙarshe a farma da duka, ka je gida iyayen da kake takama da su su farma da zaki. Ka je wajen alƙali inda ake zaton za ka samu ɗan sauƙi. Nan kuma murɗiya za a yi maka. Ta fara magana a fili. Wayyo Allah, ina zan sa kaina. Bari in yi ƙoƙari in sami yin bacci, ta yi kamun safe wata dabarar ta faɗo man a rai. Ta ƙudundune a kan gado, jin kaɗan sai ta yi firgigi ta tashi. Wayyo Allah, da wannan baƙin cikin a rai yaya mutum zai yi bacci? Sai ta zauna kan gado, daga inda take zaune sai ta hango ƙwayoyin maganin da ke sa mutum bacci waɗanda Hayatu ya aje kan tebur. Ta yi wuf ta zabura ta nufi teburin, ta ɗebi ƙwaya 5 na maganin ta haɗiya, ta yi su sa ta bacci. Ta ɗan jira kaɗan sai ta ji har yanzu ba ta jin bacci. Sai ta ɗauki sauran maganin da ya rage wajen ƙwara 20 ta haɗiye, ta koma kan gado ta kwanta. Ana cikin haka sai Hayatu ya shigo ɗakin, ya nufi bakin gadon da Halima take ya yi tsaye. Halima ta ɗaga kanta ta dube shi. Hayatu ya ce, Halima yaya ne? Kin gaji ne kika kwanta da wuri haka? Halima ta ce, don Allah ni ka yi shiru ka rabu da ni. Ni bacci nike ji, kaga sai da na sha maganin baccinka. Hayatu ya ɗaga kai ya dubi inda ya aje magani. Sai ya ga babu sauran ko ƙwara ɗaya. Halima, ƙwaran magani nawa kika sha? Kin zub da sauran ne? Halima ta ce, duka na shanye, ni juwa ma nake ji.
Hayatu ya ce, guda nawa kika sha? Wajen ƙwara 25 na bari. Don Allah ki bar wargi akan wannan. Halima magani ya fara ɗaukar ta. Ha, haba, ba wargi nike ba. Ta ce da ƙarfi, riƙe hannuna Hayatu, ba ni da lafiya, wayyo, wayyo. Hayatu ya dubi idanuwanta ya ga sun yi jajir. Hankalinsa ya tashi ya kama hannunta ya riƙe. Halima, Halima, ashe da gaske kike kuwa? Wayyo Allah, sake ni in ruga in kira malamin asibiti. Halima ta riƙe hannunsa sai juye-juye take, cikinta na zafi kamar wuta. Hayatu, Malam Hayatu, cikina, cikina ciwo, kar ka tafi ka bar ni. Hayatu ya ga idanunta na juyawa sai ya kama ta ya rungume ya fara shafa kanta. Ba abin da zai same ki, ki gafarce ni, na tuba Halima, Halima na tuba. Halima hankalinta ya fara fita sai ta ya fito Hayatu ta fara yi mishi magana ƙasa-ƙasa. Ga su nan sun zo Hayatu, sai mu yi sallama, ga su nan, na gafarce ka. Allah na gode da za ka raba ni da duniya daga baƙin ciki, sai baƙin ciki, la ilaha illallah. Sai Halima ta faɗi ta mutu. Da ganin ta mutu sai Hayatu hankalinsa ya fita. Hayatu sai ya fara girgiza Halima, tashi, tashi mana, to yanzu na fita in bar miki gidan. Sai ya tashi ya yi waje shina kuka. Halima, Halima da ranki, Halima baki mutu ba. To mai sauraro, nan ne ƙarshen wannan littafin naku mai suna Uwar Gulma, wanda Alhaji Muhammad Sada ya rubuta. Auwal Asa na karanta muku. Nake cewa mu haɗu a shirye-shiryenmu na gaba.